أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje wani ɗan saƙo nake da shi na wani bidiyo da zan sa na Malam Aminu Daurawa. Wato akwai wa'insu zantuka da yayi wanda alal haƙiƙa da a ce ba shi Malam Aminu Daurawa bane yayi wannan zance, to tabbas da sun ci mutuncin mai shi, sun zagi mai shi. Wani yakan iya cewa to yaya kuma Malam Aminu Daurawa yayi wannan maganar amma ba su ci mutuncinsa ba, amma Baffa bai fito yayi masa tashanci ba? Dalili shine, in baka sani ba ɗan uwa, akwai ɗan gidan Malam Aminu Daurawa wanda ake ce masa Huzaifa. To shi Huzaifa yana tare da Baffa Hotoro. Wannan manhajin shi ma manhajinsa ne. To shi yasa in ka lura haka zaka ga wayannan yara 'yan tasha, wato ba komai suke wa kowane malami ba, ba komai suke wa kowane malami ba. Wato akwai waɗanda ko da sun yi abin da sun ci mutuncin wani, shi sukan ɗaga masa ƙafa, saboda abin nasu ba addini ba ne, kawai iskanci ne da tashanci. Zan sa kuma za ku ji. To lura da cewa shi ɗan gidan Malam Aminu Daurawa Huzaifa yana tare da su, to za ka ga ko da babansa zai fito ya faɗi wani abu da su suke ganin ya kamata su yi tashanci akan wannan abin, ba za su yi akan sa ba shi. To tun daga nan kana da hankali zaka san cewa wa'annan yara da kake kallon su ba addini ne a gaban su ba, kawai 'yan iska ne suka sa rigar sunna suka shigo. Tsaya ku ji abin da Malam Aminu Daurawa yake cewa, wanda zan ɗan yi ta'aliki akan abubuwa ɗin. Tsaya ku ji abin da ya ce.
Kowane ɗan ɗariƙa, kowane ɗan ƙungiya ya sa tsananin gaba da ƙiyayya ga ɗan uwansa. Musulmi sun rarrabu, wancan yana kafirta wancan, wannan yana cewa wannan kafiri ne, mushriki ne, wannan yana cewa wannan maƙiyin annabi ne. To waye ba kafirin ba kenan? Da maƙiyin annabi da mushriki waye ya sha? Ba wanda ya sha. Kuma kowanne ya dage a haka. Can kuma waje suna cewa ba Allah, nan kuma cikin gida sun haɗa mu rigima. Sai ko kaga addinin kullun rigima ake ta yi. To wani ɓangare zaka shiga? Duk ɓangaren da ka shiga, to wani musulmi ya kafirta ɗaya ɓangaren. To ya zaka yi kenan? Ya ce kawai ka fita ma, kawai ma Allah ma babu kawai. Su kuma suke ƙarfafa rigimar. Ita rigimar nan ta ilimi ce fa asalinta. Ka zo da fahimta, ai maka rubdugu da karatu, haka bari. Ba ta zage-zage bace, ba ta cin mutunci bace, ba ta wulakanci bace, ba ta kage bace, ba ta sharri bace, ba ta hare-hare bace, ta tattaunawa ce ta ilimi. Amma sun zo sun ƙarfafa ta, ana ƙarfafa ta, ana ƙarfafa waɗanda duk wanda zai kawo rarrabuwar kai da faɗa tsakanin musulmi ya fi samun goyon baya. Ko side ya buɗe ya fi cika da mabiya. Ta ce akwai sabon raddi, akwai sabon cin mutunci, akwai sabon kage. Amma kana karatu normal, kana gaya mutane abin da Allah ya ce, ba rigima ba tashin hankali, to wannan ya zama sai a ce ai kai addinin ka mai sanyi ne. Sai ka ɗauki wani tukuna ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ka wulaƙanta shi, ma ya wulaƙanta ka, kai ma ka wulaƙanta shi. To sai a wayi gari, to ina addinin yake? A hannunka yake ko a hannunsa? Ka lissafa shi jahili da me zai hukunci, shi wanda bai musulunta ba ma ya zai shigo? An taɓa samun rigima a wani yanki a China tsakanin wani ɓangare na musulmi guda biyu. Wasu suka za su musulunta, sai suka ce ku shigo ɓangaren mu, in kun shiga can musuluncin ku bai ba. Sai su waɗancan sun haka ce in kun shiga ɓangaren wancan to musuluncin ku bai ba, sai kun shigo namu ɓangaren. Sai suka ce kai mun ma fasa. Shikenan mun fasa. Ba a cutar da musulunci ba.
An cutar da musulunci. Zaka ƴan uwa, mu yi wa junan mu afuwa, mu riƙe Allah. Muna fata Allah ya ƙara mana imani.
To, wato ka san da yake mu duk malamin da ya faɗi magana, mu idan muka tashi mukan duba wajahinta ne kuma mu masa adalci, saboda duk malamin sunna mu malamin mu ne. Tare da cewa ni ina faɗi, ina faɗi, ina faɗi, kuma wallahi ba ina faɗi ba ne wai ko don gorantawa ga malaman sunna, wallahi ba haka ba ne, wallahi. Dan ni akwai malaman da wallahi ban yi karatu a gabansu ba, amma wallahi da zaka tambaye ni shin ɗalibansu sun kai ni ganin ƙimarsu, wallahi zan ce ba su kai ni ba, wallahi. Kuma ban taɓa karatu a gabansu ba, kuma ɗaliban da suka zauna suka yi karatu a gabansu, zan iya tahaddi in ce ba su kai ni son su da kishinsu da ganin ƙimarsu da darajarsu ba, wallahi. Yadda nake ta faɗi, waɗanda suka koyar da ni manhajin sunna Yarabawa ne, ba ma Hausawa ba ne. Duk da cewa ka iya samu sanda nake sanawiya haka akwai waɗanda suka koyar da ni, amma dai ɗalibi da ma'anar ɗalibi, ka zauna a gaban mai shi ya koyar da kai abubuwa na manhajin sunna, ni Yarabawa ne. Amma abu ɗaya nake dubawa ne, shine irin yanda kake kishin sunna, irin yanda kake faɗi tashi gurin karantar da sunna, irin yanda kake yaɗa sunna cikin jama'a, sai in ji ina son ka wallahi, sai in ji ina kishin ka in dai batun ilimi za ka yi, saboda wannan shine abinci na, saboda wannan shine na taso a ciki. Kuma ku yi haƙuri, akwai wani abu da na ɗan lura da shi. Idan mutum ya yi ɗariƙa sai ya zo ya fahimci sunna, to ina ganin zai wahala a samu irin wannan tashancin da jafa'in ga malama na sunna tattare da shi, zai yi wahala. Ni na ɗan fahimci haka fiye da wanda suke irin wannan tashancin, sai kaga su ba su ɗanɗana bida'a ba. Saboda bida'a akwai abin da take koyarwa na guluwi, ƙimanta mai shi fiye da matsayinsa, ganin mai shi sama da matsayinsa, martaba mai shi gama da matsayinsa. Kaga wannan guluwi ne. To yayin da ka zo ka fahimci sunna, to akwai jafa'i kuma cikin wa'yansu mabiya sunnar da suke wannan jafa'in. Su kuma a maimakon a'a abin mai ƙima a iya ƙimarsa, to gurin a ce kada a kai shi wani waje inda bai kai ba, to nan kuma sai kaga an wuce iyaka, ane masa gani-gani, ba a daraja shi, ba a ganinsa da gashi. To akwai irin wannan. To kai in ka yi bida'a, ka kwaso wancan datti, ka kwankwaɗi ilimi, ka fahimci sunna fahimta na karatu, ka ja tsawon lokaci kuma kana sunnar, to ba lallai ba ne gaskiya ka tsinci kanka irin wa'annan in cikin 'yan tasha, in zage-zagen malaman sunna, ba lallai ba ne, ba lallai ba ne gaskiya. Amma wanda bai san illar bid'a ba, bai ɗanɗana ta ya ji gubarta ba, kawai ya tsinci kansa ne a cikin sunna, kila kakan iya samun su da irin wannan jafa'in. Allah ya sa mu dace. To wannan zance na Malam Aminu Daurawa, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da imani. Akwai fuskokai wanda a adalci Ya kamata a sauke wannan maganar. Kamar yadda na faɗi, da wani ne yayi ba shi ba, da yanzu kaga Baffa ya kafe shi, ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ya aibata shi. To amma saboda ɗan Malam Aminu Daurawa Huzaifa yana tare da Baffa Hotoro, to ba zai fito ya ci masa mutunci ba. Amma wallahi da wani ne ya faɗi waɗannan zantuka, wallahi da tuni ya kafe shi, ya ci mutuncinsa, ya zazzage shi, ya zuban masa da mutunci, ya masa tashanci yanda yake yi. Amma wannan saboda ɗansa yana tare da shi, ba zai batu. Tun daga nan kana da hankali ya kamata ka fahimci ba tafiyar addini ba ce, kawai iskanci ne, kawai iskanci ne. Ai alal aqal kaddara ko da a ce ba za ka yi salon cin mutuncin ba ma, ko da a ce ba za ka yi salon cin mutuncin ba, kila ka ɗan haska kai wa al'umma bayani. Dan na jima da ajiye bidiyo, na jima, na jima, saboda ina sauraro ne na gani, sai na gaba a wannan ba. Maganar Malam Aminu Daurawa ta farko mu bi ta a hankali, sannan mu ba da amsa kuma mu yi wa al'umma sharhi a kanta. Mu ɗan ji daga farko.
Kowane ɗan ɗariƙa, kowane ɗan ƙungiya ya sa tsananin gaba da ƙiyayya ga ɗan uwansa. Musulmi sun rarrabu, wancan yana kafirta wancan, wannan yana cewa wannan kafiri ne, mushriki ne, wannan yana cewa wannan maƙiyin annabi ne.
To, wannan maganar Malam Abdullahi ya taɓa irinta. Kalmar gaba dai ya taɓa irinta, da ƙiyayya ya taɓa irinta. Da suka tashi, ka san yadda suka yi wani rashin adalci na farko da aka yi. Kamar yadda na faɗi, in dai za su yi raddi ga ahli sunna ba sa adalci. Daman zancen 'yan ɗariƙu ba wani wannan ba ne, amma ba sa adalci. Sai sun ɗauko kalmar da ba ita ka furta ba, sai sun ɗauko lafazin da ba shi kai amfani da shi ba, sun ƙaƙaba ma kuma sun ci mutuncinka. Malam Abdullahi ya taɓa irin wannan maganar. Ya ce kaga ana ƙiyayya da gaba da kaza, da suka tashi sai suka ce ya ce babu alwala'u wal bara, wanda har yau ya ce wai alwala'u wal bara'u hauka ne, wanda har yau in zaka titsiye mutum ka ce da Allah ina lafazin alwala'u wal bara'u da wannan lafazin hauka ne daga bakin Malam Abdullahi, wallahi babu. Su suka kirkiro shi daga aljiwunsu, suka ƙaƙaba masa shi, suka ce ya ce babu alwala'u wal bara. Amma kaga yanzu Malam Aminu Daurawa ya yi ta. To wanda mu idan mutum yayi magana ko akwai kuskure cikin maganarsa, za mu ce akwai kuskure. In kuma akwai inda za mu saukar da wannan maganar, sai mu saukar da ita. Kalmar da ya ce an sa tsananin gaba da ƙiyayya tsakanin musulmai, mu abin da za mu ɗauka shine ƙiyayyar da ake yin ta ta jahilci, ƙiyayyar da ake yin ta ta wauta, ƙiyayyar da ake yin ta ba akan dalili ba, ba akan dalili ba. Wannan ƙiyayyar kawai ni zan ajiye, saboda galiban yanzu ahli sunna wallahi in ka sa su cikin kashi 100, cikin mutum 100, kashi 75 wallahi alwala'u wal bara'un da suke yi na tsananin jahilci ne da rashin fahimtar manhajin sunna. Shi yasa zaka ga irin waɗanda suke kafe ƴan ɗariƙu su tashanci, su zage-zage, zaka ga ana jinjina musu irin wannan tashancin, saboda shi mai shi abin da ya ɗauka, tunda dai ina ƙin ɗariƙa, tunda dai ina ƙin ƴan ɗariƙa, to duk abin da aka gaya ƴan ɗariƙa daidai ne. Wannan ai hauka ne. Duk cin mutuncin da aka yi wa ƴan ɗariƙa daidai ne, duk irin tashancin da aka yi wa ƴan ɗariƙa daidai ne, tunda dai ina ƙin ɗariƙa, ina ƙin ƴan ɗariƙa. Ba haka ake ƙin abu ba a cikin musulunci. Wannan ƙi ne na jahilci, Ƙi ana yin sa ne na ilimi, na dalili. Kishin sunna ana yin sa ne na ilimi, na dalili, na naci da ƙoƙarin bayyana wa mai shi haƙiƙanin hujja da gaskiya da dalili. Wannan shine ƙiyayya ta addini. Aikin abin da mai shi yake yi ne zaka ɓata lokacinka, zaka kashe tayam ɗinka, zaka yi tunani da ƙwaƙwalwarka, ka yi bincike da iliminka, ka nace akan lallai sai ya gane, saboda kana ƙin abin da yake yi. Amma sai ya zamanto a'a, in dai zan zo in kafe kawai na sa wani ɗan ɗariƙa ya ci kaza kazansa, shi ɗan kaza kaza ne, ina sa wa'insu abubuwa da ba ilimi ba ne, ba addini ba ne a ciki. To su wa'insu abin da suka ɗauka shine tunda dai muna ƙin ƴan ɗariƙa, to daidai ne a yi musu wannan, tunda dai wane yana kan bid'a, daidai ne a yi masa wannan. Tunda kuma sunna ta haramta wannan. In ka duba cikin Majmu'ul Fatawa gurare da yawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, saboda shi ahli sunna abin da aka san shi da shi shine ƙoƙarin me shi ya gane kamar yanda ya gane. Wannan shine ahli sunna. Ka duba ka ga Muhammad bin Abdul Wahhab yanda yake da kauri, yake da tsanani, yake da jajircewa, yake da kishi na sunnar Annabi Muhammad da tauhidi, musamman tauhidi. Amma ka duba ka ga yanda nan yake aika saƙo, duk da su ne masa sharri, duk da su ne masa ƙage, duk da su ne masa sharrance-sharrance. Shi yasa to wannan abin da Malam Aminu Daurawa ya faɗi a cikin zancensa, cikin siyaƙin ya faɗi, ya ce wannan matsala ta ilimi ce, wannan matsala ta ilimi ce. Duk da cewa ni ta wani ɓangare yanda ya faɗi ana cewa wani kafiri ne, wanda babu ahli sunnan da zai ringa kama sunayen mutane yana wani kafiri ne, wani kafiri ne. Ni a zatona wannan magana tasa kuskure ce. Haka shine ni na fahimta, dan ba ahli sunnan da zai zauna yana cewa wani kafiri ne, wannan wani kafiri ne, wannan wani kafiri ne, babu gaskiya. Sai dai ko a'a, Malam Aminu Daurawa yana magana akan irin jahilan nan ne da suke bayyana suna wane kafiri ne, wane kafiri ne, ko ƴan ƙungiya wane kafiri ne. Na gama wani sabo shi ma ya fara magana wanda jan baƙin ma bai iya ba, wani mai rawani shi ma wai mallam yukaffir, mallam yukaffir al mushrikina, wai mallam yakfuru al mushrikina. Nace wa iyazu billahi, nace jan baƙin ma bai iya ba, jan baƙin ma bai iya ba. In dai to da irin wa'annan yake, in dai da irin wa'annan yake, to ma ce eh suna yi, amma su ai ba su kai kiman ma da za a yi wa al'umma hukunci da su ba, dan ba su da ilimi, ba su da karatu ma, ba su da hankalin ma da har za a tsaya akan mimbari ana mayar da martani ana cewa ana yi, ko wa'insu, ko a ce musulmai yanzu sun koma suna yi, in dai da ma'aunin wa'annan wawaye ne. Kaga idan su yake nufi suna yi, su wannan kuma baki ma ba su iya ja ba, baki ma ba su iya ja ba, jahilai ne murakkabai. Da haka idan ana maganar ahli sunna ba a sa su a ciki wa'annan, ba a sa irin wa'annan, saboda ahli sunna mutane ne masu ilimi, mutane ne waɗanda sun san abin da suke faɗi, suna faɗi ne da dalilai, ba jahilai ba ne ahli sunna wallahi. Shi yasa idan yana nufin cewa ahli sunna su ma sukan yi irin wannan, to wannan kuskure ne, ba sa yi. In kuma irin wa'ancan ne, to daman su ai ba a lissafi ake sa su ba, kuma su ne suke irin wannan gabar da ƙiyayyar da ta wuce manhajin sunna. Shine ma ya kai zuwa ga kafirta wanda suka ayyana suka kafirta din, ai ƙiyayyace.
To sai mu ce irin wannan gaba da ƙiyayya ɗin da yake faɗi an sa a tsakanin musulmai ta jahilci, sai mu ce wannan ba musulunci ne ya koyar ba, in dai ita yake nufi. Idan kuma yana nufin a'a, malami na sunna ya kama wancan ya ce wancan kafiri ne, malami na sunna wanda ya karanci sunna, ya fahimci sunna, ya san meye sunna, sai mu ce wannan kuskure ne, ba a yi. In kuma yana nufin wa'ancan, to suna yi, amma wa'ancan ba a sa su a ma'auni ma, saboda ba su hau babba ma, kawai jahilcinsu suke da haukarsu. Da haka su to ba su da kima ma da za a ringa yi wa al'umma ko kuma ɓangaren ahli sunna hukunci da su. Tsaya mu ji.
Kowane ɗan ɗariƙa, kowane ɗan ƙungiya ya sa tsananin gaba da ƙiyayya ga ɗan uwansa. Musulmi sun rarrabu, wancan yana kafirta wancan, wannan yana cewa wannan kafiri ne, mushriki ne, wannan yana cewa wannan maƙiyin annabi ne. To waye ba kafirin ba kenan? Da maƙiyin annabi da mushriki, waye ya sha? Ba wanda ya sha.
To daidai nan gaskiya ne, duk maƙiyin annabi kafiri ne, duk maƙiyin annabi kafiri ne, haka duk mushriki kafiri ne. Wannan haka yake, haka yake wannan a musulunce, wannan haka yake a karance, haka yake. Amma su waɗanda suke cewa da waɗansu maƙiya annabi, shin a shari'a, a ilimance, shin su maƙiya annabin ne a ilimance, a karance? Zaka ga a shari'ance, a ilimance, a karance ƙarya suke yi, maƙiya shehunansu ne. Wanda in dai ɗan ɗariƙa kaji ya ce ma maƙiyin annabi, to yana nufin maƙiyin shehu, yana nufin maƙiyin shehu, wanda baya tare da shehu, wanda yake wa shehu raddi. Sai dai kai in baka gane ba, to ya raina ma hankali. Amma in dai ya ce ma maƙi annabi, to shehu kake ki. Dan yanda zaka gane shi ne, zai so kirista, zai yi mu'amala da kirista, zai karrama kirista, zai karrama ɗan shi'a, zai karrama ɗan ƙalaƙato wanda ya ƙaryata annabi Muhammadu. Wallahi da ɗan ƙalaƙato manzan Allah da suke ƙaryatawa ko da yake ƙaryatawa, wallahi da Shehu Tijjani yake ƙaryatawa, kace yanzu a misali masa suka, wallahi da zama yake yi ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, wallahi ya ce kai, wannan ƙarya ne, ya ce wannan ba addini ba ne, ya ce wannan ƙarya ne, wallahi da 'yan ɗariƙan Najeriya sun masa ca, wallahi da sun masa ca. Da kaji masu tashanci suna yi, masu zage-zage suna yi, masu aibatawa suna yi, masu raddi da ilimi na falsafanci suna yi. Wallahi da a ce Jawahirul Ma'ani ya ɗauko yake ƙaryata duk zantukan na Shehu Tijjani da ke ciki, yake rusa su, wallahi da tuni kaji ta ko ina sun fito. Amma wa yake wa? Annabi Muhammad yake wa. Tunda Annabi Muhammad yake wa, ba shehu ba, ba su da matsala da shi, ba su da matsala da shi. Duk da cewa irin wannan abe baɗan muna ta faɗi, na ga yanzu daga baya sun ɗan fara fitowa, daga baya kenan. Wanda a tun na farko in yayi so ɗaya wa Shehu Tijjani, yayi so biyu wa Shehu Tijjani, to wallahi za su cika duniya ne. Amma ya jima ya ne wa Annabi Muhammadu, yana ƙaryata Annabi Muhammadu, ya jima. Amma irin wannan abe baɗan da muke faɗi, masu hankali suka fara fahimtar cewa dan fa ba Shehu Tijjani ke wa ba ne, to in sun ɗan fara leƙo kansu. To shi yasa Malam Aminu Daura da ya ce wa'annan su ce wa'annan makiya annabi, ai ba da ilimi suka faɗi ba, ai ba da ilimi suka faɗi ba, kuma ba da dalili suka faɗi ba. Maƙiyin shehu a wajensu shine maƙiyin annabi. Na ba da misali, ai na ba da misali ga masussuka. Da Shehu Tijjani yake wa wannan abin, da Jawahirul Ma'ani ya ɗauko, da tuni sun cika duniya. Amma me yasa ba su cika duniya ba? Saboda Annabi Muhammad yake wa, shi yake ƙaryatawa. To dan Allah wannan.
Ka kalle shi ka ce wannan ne wai masoyin manzon Allah? Ai sai dai ka ce wannan masoyin Shehu ne. Wannan har ya isa ya kalli wani ya ce wa wani maƙiyin Annabi Muhammadu? Har ya isa yana da idan da zai kalli mai hankali ya ce wannan fa maƙiyin Annabi Muhammadu ne a yadda? Gaba ta farko kenan. Sannan mu koma 'yan Shi'a. Kaga 'yan Shi'a da suke zagin sahabban Annabi Muhammadu, wallahi da sahabban Shehu Tijjani suka zauna suke zagi, na rantse da Allah da 'yan ɗariƙu sun cika duniyar social media da zage-zage da tashanci da radde-radde. Amma tunda sahabban Annabi Muhammad yake wa, zaka ga suna da alaƙa da su, tagwaye ne. Shehu Dahiru Bauchi ya taɓa yin wata magana a baya, ya ce a zaɓe idan ga ɗan Izala ga Kirista, ya ce Kirista zai zaɓa. Kuma ya faɗi illar da bakinsa ya nassanta. Yace saboda shi Kirista bai ma san waliyinsa ba, ballantana ya zage shi, amma fa yana zagin Allah, yana cin mutuncin Allah, yana cewa Allah yana da ɗa. Tunda ba Shehu yake cin mutunci ba a nan, ba wali yake cin mutunci ba a nan, kaga ai Shehu Ɗahiru Bauchi ce gwara shi. Wannan kowa ya ji, da kansa ya faɗi illar. Haka 'yan Shi'a da suke zagin sahabbai, wallahi da sahabban Shehu Tijjani suke zagi, su Aliyu Harazimi, da tuni sun tada ƙura. Amma tunda sahabban Annabi Muhammadu ne, to ba matsala, abokansu ne, tare suke, musulmai ne ma. To kaga wa'annan in suka kalle ka suka ce ma maƙiyin Annabi, in kana da hankali kai ka san ai su ɗin ba masoya manzan Allah ba ne. Ai masoyin manzan Allah, mai kishin manzan Allah, mai kare zantukan manzan Allah, mai bibiyan zantukan manzan Allah, mai koyi da manzan Allah shine masoyin manzan Allah. Kuma wannan su ne alamar san Annabi Muhammadu. Allah ya ji kan Alqadi Iyad, cikin Kitabu Shifa bi Ta'rifu Huquqil Mustafa yayi bayani, fasali yayi na alamomi da za a gani tattare da kai a ce wannan kai masoyin Annabi Muhammad ne. Yace faslun fi alamati mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Yace fasali cikin alamomi na san Annabi Muhammad. Yace i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu. Yace ka sani duk wanda ya so wani abu zai fifita wannan abu, zai fifita wannan abu. Kaga yanzu Shehu suka fifita ba Annabi Muhammadu ba, tunda da a ce zantukan Shehu aka ɗauko cikin Jawahirul Ma'ani masu suka ya ringa kai Shehu nan ƙarya ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, da tuni sun tada ƙura, sun harzike, sun zama mahaukata. Amma tunda Annabi Muhammad yake wa ba matsala. Ahlus sunna su ne masu kishin Annabi Muhammadu, su ne suka damu da su kare shi, shine su ne suka damu da su sa masussuka a gaba, su ne suka damu da lallai sai sun bibi wannan masussuka ɗin sun masa raddi. Su suka damu da sha'anin Annabi Muhammadu da zantukan Annabi Muhammadu su. To Alqadi ya ce anna man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu. Kaga ba su fifita Annabi Muhammadu ba a aikace kuna gani. Sai ce wa athara muwafaqatahu, zai fifita dacewa da abin nan da yake so. Ai manzo Allah yana da zikiri, ai manzo Allah yana da salati. Kaga ba su fifita su dace da Annabi Muhammadu gurin abin da ya koyar ba, sai suka fifita su dace da Shehu gurin zikiran da ya koyar. Ai Annabi Muhammad yana da lazumin safa, ai shi aka saukawa wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ai ka ce bai yi aiki da ayan nan ba, kai ka isa ka kalli musulmai ka gaya musu haka? Ba yayi tasbihi ba, ba yayi wazifa ba da safe da yamma? Ina wazifar Annabi Muhammad da har kuka ajiye ta a gefe ko karɓi ta Shehu? To wanda ya fifita ya dace da Shehu, shi zaka kalla ka ce yana son Annabi Muhammadu wa athara muwafaqatahu.
Yace wa illa, idan ka ga me shi yana son me shi, bai fifita me shi ba, bai fifita ya dace da me shi ba, ya ce lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan, ba mai gaskiya ba ne, da'awa yake, a baki kawai yake faɗi. Ka duba ka ga kwanaki wani wanda ya taso a gidan Sheikh Sharif Saleh ya zo live na sashi, sai da ya faɗi sunan gidan, aka ji kuma irin abubuwa na alamar lugha a tattare da shi, amma bai san zikiran Annabi Muhammadu ba, amma ya san na Shehu ko daga bacci. Abu mai wahalar karantawa, Jawharatul Kamali, ya iya karanta ta, amma bai iya zikiran Annabi Muhammadu ba, bai iya wazifan manzon Allah ta safar da ta yamma ba. Ya gaya wa duniya kuma ya haska wa duniya sun gani. To wa'annan da suka kwashe kayansu daga gaban manzon Allah suka kai gaban Shehu, su za su kalli wani su ce masa maƙiyin Annabi? Da ake ƙaryata Annabi Muhammadu, ‘'yan ƙalaƙato suka ja bakinsu suka yi gum, wanda da a ce Shehu ake ƙaryatawa cikin Jawahirul Ma'ani, da tuni sun tada ƙura a duniyar social media. Wa'annan ‘'yan Shi'a suna zagin sahabban manzon Allah, da sahabban Shehu ake zagi, da tuni sun tada ƙura a social media, da tuni sun haukace. Ka duba ka ga rigirigi, wallahi da a ce sahabban Annabi Muhammad yake karantowa, wallahi da bai yi trending haka ba. Wallahi da a ce sahabban Annabi Muhammad rigirigi yake karantowa, wallahi da bai yi trending ba, wallahi. Amma kaga da yake sahabban Shehu yake karantowa, waye bai san rigirgi ba? Waye? Kaga duk mai hankali abin da zai fahimta shine sahabban Shehu sun fi sahabban Annabi Muhammadu kawai, shine a wajen su su ƴan ɗariƙa. To Alqadi ya ce wa illa lam yakun sadiqan fi hubbi, sai ce fasadiqu fi hubbin nabi man taz'aru alamatu zalika alayhi, ya ce wa awwaluha al-iqtida'u bihi واستعمال sunnatihi wattiba'u aqwalihi wa af'alihi wat ta'addubu bi adabihi. Yace alama farko na san Annabi Muhammad, ya ce al-iqtida'u bihi, koyi da Annabi Muhammad. Su da Shehu suke koyi a wazifa, ba da Annabi Muhammadu ba. Dan Annabi Muhammad yana da wazifarsa da yake yi da safe da yamma, suka ajiye ta a gefe, suka ce da Shehu za su yi koyi. Zikirai na Annabi Muhammad duk ba su sani ba, na Shehu suka sani. Duk wahalar Jawharatul Kamal sun iya. Wannan shi zai ce wa wani maƙiyin Annabi Muhammadu a kuma karɓa a shar'ance, a ilimance? Wannan zai dubi wani ya ce wa wani maƙiyin Annabi Muhammadu? Abu na biyu, alama na san manzon Allah, in ji Alqadiyat, wasta imalu sunnatihi, da aiki da sunnar Annabi Muhammad. Dan Allah, su waye suke aiki da sunnar Annabi Muhammad? Dan Allah, su sai dai aiki da sunnar shewunan su, yawo da carbi. Wallahi a nan dai zaka gansu yawo da carbuna, a nan dai zaka gansu. Amma a ce ga wani abu na sunnar Annabi Muhammadu, sai dai su karkatar. Yayi azumi, su maulidi, su tara mata da wannan mata da maza, ai ta iskanci. Yayi azumi, su maulidi. Amma Ahlus sunna shine wanda Annabi zai yi azumi, shi ma yayi azumi Litinin da Alhamis, saboda shi manzan Allah ya, saboda shi sunnar ta manzan Allah yake bi, ba canjawa yake ba. Amma su sai wa'ansu su canja, sai su kawo wani abu, sai su karɓa shi, sai su saki na Annabi Muhammad. Wa'annan ne za su kalli wani su ce masa maƙiyin Annabi Muhammadu kuma ya hau a shar'ance, a ilimance. Sannan ya ce alama na uku na san Annabi Muhammadu, ya ce wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, zaka ga alamar mai shi yana bin zantukan Annabi Muhammadu, yana bin ayyukan Annabi Muhammadu. Wannan ahli sunna ne, su ne suke zuwa ko karatu za su yi a jami'a. Ahli sunna in zai je jami'a yayi karatu, sai dai ka ji ya karanci abin da yake da alaƙa mai ƙarfi da shari'ar Annabi Muhammadu, ko dai ya karanci ilimin Qur'ani, ulumul Qur'an, ko dai ya karanci hadisi, Mafiya yawa hadisi suke karanta saboda kishinsu ga shi wanda ya yi wannan maganar, saboda damuwarsu da shi wanda ya yi wannan magana, shine Annabi Muhammadu. Kafin ka samu dakta ko prof ya je ya yi shekaru ya karanci hadisi, zantuka na Annabi Muhammadu cikin ɗariƙa. To ni dai ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba ni, sai dai lugha, haddace baituka na 'yan ashawo na jahiliya, haddace baitukan su Imrul Qaisi, su cika kansu da adab. A nan suka fi kauri, nan ne suka fi sha'awa, amma su ƙarar da rayuwarsu gurin karantar hadisin Annabi Muhammadu, ai wannan sai ahli sunna. To yana daga alamar san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ji Alqadi Iyad, bin zantukan manzan Allah da bin ayyukan manzan Allah. Ka karanta hadisi kenan. Kisa in dai kaji ana maganar hadisi, to ahli sunna ne. Ai shi yasa zaka gani ƴan ƙalaƙato babu wanda ya fi damuwa da sha'aninsu irin ahli sunna, saboda su ɗin su ne suke kishin wannan zantuka na Annabi Muhammad. Kamar yadda na faɗi, inda a ce ‘yan ƙalaƙato Jawahirul Ma'ani suke ɗaukowa, wala datin hankalin ‘yan ɗariƙa ya tashi, wallahi datin sun haukaci. Amma tun da zantukan Annabi Muhammadu suke ƙaryatawa, su wannan ba su ta gano ba, ba ta gano su ba. Shi yasa Malam Aminu Daurawa da ya faɗi haka, in sun faɗi ai da awa ne, kuma da awa ne babu hujja, ƙarya suke yi. To shi yasa da Malam Aminu Daurawa ya ce wancan ya ce wa wancan maƙiyin Annabi, wannan ya ce wannan mushriki, to ahli sunna ne masu ce musu mushrikai. To mu koma mu ga, tunda mun ga nan babu alamar ƙin manzon Allah a nan, tunda ga alama na san manzon Allah, koyi da manzon Allah ahli sunna ne, bin sunnan manzon Allah ahli sunna ne, aiki da sunnan manzon Allah ahli sunna ne, bibiyan zantuka na Annabi Muhammadu ahli sunna ne. Su ne suka damu da su karanta hadisin Annabi Muhammadu ko jami'a suka ji. To kaga alamar san manzon Allah ta bayyana ga wa'annan wa'anda su ne ƴan ɗariƙu suke ce musu maƙiya Annabi. Wanda ga babbar alama shine wa'ansu sun fito suna ƙaryata zantukansa, sun damu, suna ta musu raddi, wanda wallahi da zantukan Shehu Tijjani suka ringa ɗaukowa cikin Jawahirul Ma'ani, datin hankalin ƴan ɗariƙu ya tashi, wallahi wallahi da hankalinsu ya tashi. Amma tunda zantukan manzo Allah ne, ahli sunna ya dama, ahli sunna ya dama, su abin ke wa ciwo, su abin ya gano, su suke taraddi ba dare ba rana, su suke kishi sai sun kara Annabi Muhammad. Tunda dai ba Jawahirul Ma'ani aka ɗauko ake ƙaryata abin da ke cikinsa ba, hadisan manzon Allah ne. To waɗanda hadisan ya dama su ne ahlus sunna, wanda wannan Alƙadi ya ce alama ne na san manzon Allah, alama ne na san Annabi Muhammadu. Zikirai, wazifa ta manzon Allah suke yi ta safe da ta yamma, wa'annan kuma wazifar shehu suke yi. Kuma Alƙadi ya ce alama na farko alikitida'u bihi, koyi da Annabi Muhammadu. Haka wajen fifita dacewa da Annabi Muhammadu, wayannan suka ce salatin da shehu ya kawo shi suka fifita, ba wanda Annabi Muhammad ya kawo ba. Alqadi ya ce anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi. To daga nan zaka gane cewa a shar'ance, a ilmance, wannan da'awar tasu ta kin Annabi Muhammad ƙarya ne. Mu koma ɓangaren su da Malam Aminu Daura yayi magana cewa wa'annan suna ce wa'annan mushrikai, ahli sunna ne suke ce musu mushrikai. To sai mu koma mu gani, shin ba a shirkar? Ta shirkoki ma yanzu da suke cewa Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati janiya wahid al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Wannan ba shirka ba ne. In ka shiga tsanani ba Allah zaka kira ba, shehu zaka kirawo. Shehun nan shi zai yaye ma dukkanin bakin ciki. Wannan ba shirka ba ne. Shehun nan shi zai yaye ma dukkanin damuwa. Wannan ba shirka ba ne. Shehun nan zaka kai masa ƙarar abin da kake ciki. Wannan ba shirka ba ne. Bayati ka kuma bil altafi fi mu'zamil amr, ya zo ma da tausasawa, ba Allah ba fa, ba Allah daga farko har ƙarshen baitin. Wayati ka bil khairati min kulli janibin, ta kowane ɓangare shehu zai zo ma da alkhairi. Wannan ba shirka ba ne. Wa yadfa ankal karɓa fil barri wal bahri, a wajen teku ne ko a cikin teku zai ingije ma dukkanin damuwa. Wannan ba shirka ba ne. Ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin, muridi idza ma kana sharqan wa maghriban agisu idza ma sara fi ayi ballatin. Wannan ba shirka ba ne. Shehu ya ce shi zai kiyaye wa muridinsa duk abin da ke tsoro. Wannan ba shirka ba ne. Akwai daman wanda ya isa ya kiyaye ma duk abin da kake tsoro in ba Allah ba? Yace ana li muridi hafizun ma ya khafu, ya ce duk abin da muridi na yake tsoro ni zan kiyaye masa. Wannan ba shirka ba ne. Yace wa ahrisuhu, zan tsare shi muridina, min kulli sharrin, daga dukkanin wani sharri. Wannan ba shirka ba ne, Allah ne ke wannan. Wa fitnatin, zan tsare shi daga dukkanin wata fitina. Yace muridina iza ma kana sharqan wa maghriban, in ya kasance a mahudar rana ne ko a mafaɗar rana, ya ce a gisuhu, zan agaza masa, zan taimake shi, iza ma sara fi ayi ballatin. Wannan ba shirka ba ne. Akwai shirka kuma ta kamanta Allah. Wannan ba shirka ba ne. Wa ma'ana qauli shaykh fi salati allahumma alhiqni bi nasabihi, ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakati al-ilahiyyati wa bila shududin, muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Wannan ba shirka ba ne. Wai ma'ana shi cewa shi shehu shine halifan Allah cikin dukkanin mulkin Allah, ya siffanta da dukkanin siffofi na Allah kakab, muttasifan bi jami'i sifatillahi cikin Jawahirul Ma'ani, wa asma'ihi, ya siffanta da dukkanin sunayen Allah, hatta ka annahu ainuhu, kai ka ce shine ainihin hakikanin Allah din ma. Wannan ba shirka ba ne. To kaga idan mu mun ce mushrikai, ga shirka mun kawo. Su kuma a ilimance ba su da inda suka isa su cewa ahlus sunna makiya annaba. A ilimance wallahi babu, wallahi babu, ba wajen a ilimance, a shar'ance babu. In ma ka sa hankali sai kaga su ne tatattun makiya annabi, saboda su ne ba su damu da wazifar annabi ba sai ta shehu, ba su damu da salatin annabi ba sai na shehu. Zikiran annabi Muhammadu ba su suka gano su ba, na shehu ne suka gano su. Zantukan manzon Allah su ba su za su kare su ba, ahlus sunna ne za su kare su. Wanda za su kare zantukan Jawahirul Ma'ani, da a ce masussuka yanzu Jawahirul Ma'ani kewa abin da kewa hadisan annabi Muhammadu, abin da kewa Bukhari da Muslim, ya ce tatsuniya da kaza duk ƙarya ne. Wallahi da Jawahirul Ma'ani ke wadatin sun tada hankali a social media, amma da yake manzon Allah yake wa. In Shi'a sahabban manzon Allah suke zaga, ba sahabban shehu ba. Shi yasa wannan magana ta Malam Aminu Daurawa in ka fasa ta to haka zaka ba da ita. Yawwa, sannan mu je na gaba.
Kuma kowanne ya dage a haka. Can kuma waje suna cewa ba Allah, nan kuma cikin gida sun haɗa mu rigima. Sai ce ko kaga addinin kullun rigima ake ta yi. To wani ɓangare zaka shiga? Duk ɓangaren da ka shiga to wani musulmi ya kafurta ɗaya ɓangaren. To ya zaka yi kenan? Sai ce kawai ka fita ma, kawai ma Allah ma babu kawai. Su kuma suke kirfafa rigimar. Ita rigimar nan ta ilimi ce fa asalinta. Ka zo da fahimta, ai maka rubdugu da karatu, haka bari. Ba ta zage-zage bace, ba ta cin mutunci bace, ba ta wulakanci bace, ba ta kage bace, ba ta sharri bace, ba ta hare-hare bace.
Yawwa, kaga to daidai nan Daidai nan ina tare da Malam Aminu Daurawa ta nan. Wannan rigima asalinta ta karatu ce. To kaga ni yanzu da yake yayi wannan magana, ni ban tsargu ba. Ni ban tsargu ba, amma yanda na faɗi, da a ce wani ne yayi wannan maganar ba Malam Aminu Daurawa ba, wanda ɗansa Huzaifa yake tare da Baffa Hotoro, da tuni sun fito sun ci mutuncinsa, wallahi. Da tuni sun fito sun aibata shi, sun zazzage shi, wallahi. Ka gani yanzu da yake ni ba haka ni nake ba, ani ni ban damu ba. Asalinta ta karatu ce. In ka zo da wata fahimta, ka zo mana da kafirci, sai mun ma ruddugu da ilimi, ba da cin mutunci ba, da ilimi, ba da tashanci ba, da ilimi da wujja, har sai ka bari. Haka za mu ta yi, amma baka bari ba, wa'insu su gane dai a guje ka, ka zama mujiya. Kaga kenan. Shi yasa kamar yadda na faɗi, na ce kaga yanzu haka inda zan ajiye maganarsa kenan, zan ɗan sa abin kira da Allah. Amma dai da wani ne wannan magana, da tuni sun fito sun ci mutuncinsa, da tuni sun fito sun zazzage shi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, kuma yadda nake ta faɗi, to kada ka ɗauka kawai tunda kana ƙin ƴan ɗariƙa, tunda ka ne wa ƴan ɗariƙa raddi kana wannan, kada ka ɗauka cewa duk abin da kai musu kawai daidai ne. In kai zagi, kai tashanci, daidai ne tunda ba sa kan daidai. Akwai wani wanda na gani, abin takaici, wai da waƙoƙi yake kafa hujja yi tashanci, wai fa iza bulita bi zalimin kun zaliman. Abin yanda abin takaici, wai ahli sunna, ahli sunna ke wannan abu. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wato in an yi tashanci, kai ma kai tashanci. A'a, in an yi tashanci, i karatu. In an yi tashanci, i karatu. Marigima ta karatu ce, wannan shine. Wannan yanzu Allah ya sa kar su fito su ce ya ce babu alwala'u wal bara. Allah ya sa kar su fito su ce ya ce babu alwala'u wal bara. Tunda ai ya faɗi, ya ce irin wannan gaba da ake sawa ɗa mu ji.
Kowane ɗan ɗariƙa, kowane ɗan ƙungiya ya sa tsananin gaba da ƙiyayya ga ɗan uwansa. Musulmi sun rarrabu, wancan yana kafirta wancan, wannan yana cewa wannan kafiri ne, mushriki ne, wannan yana cewa wannan maƙiyin annabi ne. To waye ba kafirin ba kenan? Da maƙiyin annabi da mushriki, waye ya sha? Ba wanda ya sha. Kuma kowanne ya dage a haka. Can kuma waje suna cewa ba Allah, nan kuma cikin gida sun haɗa mu rigima. Sai ce ko kaga addinin kullun rigima ake ta yi. To wani ɓangare zaka shiga? Duk ɓangaren da ka shiga, to wani musulmi ya kafirta ɗaya ɓangaren. To ya za ka yi kenan? Sai ce kawai ka fita ma, kawai ma Allah ma babu kawai. Su kuma suke ƙarfafa rigimar. Ita rigimar nan ta ilimi ce fa asalinta. Ka zo da fahimta, ai maka rubdugu da karatu, haka bari. Ba ta zage-zage bace, ba ta cin mutunci bace, ba ta wulakanci bace, ba ta kage bace, ba ta sharri bace, ba ta hare-hare bace, ta tattaunawa ce ta ilimi. Amma sun zo sun ƙarfafa ta, ana ƙarfafa ta, ana ƙarfafa ta. Duk wanda zai kawo rarrabuwar kai da faɗa tsakanin musulmi ya fi samun goyon baya. Ko side ya buɗe, ya fi cika da mabiya. Sai a ce akwai sabon raddi, akwai sabon cin mutunci, akwai sabon kage. Amma kana karatu normal, kana gaya mutane abin da Allah ya ce, ba rigima, ba tashin hankali, to wannan ya zama sai a ce ai kai addinin ka mai sanyi ne.
Kai, wai akwai sabon kage. Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kan malam, wai akwai sabon kage. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To ga number waya nan nasa. Eh, ga number waya nan nasa. Allah ya sa mu dace. Allah ka fahimtar da mu. Eh, da haka gaskiya mu ba za mu yi tashanci ba, amma ba za mu daina cewa ana shirka ba, kuma ba za mu daina ka shirkan mu yi mata raddi ba. Wannan shine musuluncin ma, dole ne wallahi.
Kuma ba mu tsargu ba. Ba mu tsargu ba kuma wallahi. Ni dai ban tsargu ba. Amma dole mu kawo shirka, wallahi mu ce shirka ce wallahi. Dole mu karantar da al'umma tauhidi. Dole wanda ya ɓata da addinin musulunci mai masa raddi. Amma muna kan asali, yadda ka faɗi asalinta wannan rigimar ta ilimi ce, muna kan nan. Muna kan nan. Ko da kai ɗan bida'a ne, wallahi za mu yi ma adalci. Ne daidai. Da dalili dai za mu buge ka. Da dalili za mu buge ka. Akwai wani wanda na gani, wallahi sun matallahi, idan yanda na faɗi in malami ne Daura yana nufin masu kafirta wannan, irin wani wanda na gani mai rawani, baƙin ma bai ma iya ja ba. Wallahi baƙin ma bai iya ja ba. Ina jin ina da shi a wayata. Baƙin ma bai iya ja ba. Duk da yake na ga wa'insu suna tanka shi nan, wannan ya za ka tanka wannan? Haba da Allah. Wallahi baƙin ma bai iya ja ba. Tsaya mu gani, ina jin ina da shi, afuwan da Allah, ina ganin, tsaya mu gani. Baƙin ma bai ma iya ja ba. Tsaya da Allah an gani. Baƙin ma, in dai irin su ne gaskiya. In dai da irin su Malam Aminu Daura yake, to nan maganarsa tana kan layi. Amma in dai da ahli sunna yake, a ahli sunna zaka ga.
Wanda yake kokwanton kafircin Kabiru Gombe shi ma kafiri ne. Ina da hujjoji na, in kuma ba haka ba ne, don Allah ku kira ni gayyata. Ni ina jiran ku, mu je mu yi mukabala. Na tabbata ko kafirai ne, ba shakka. Wanda ma yake shakkan kafircin ku shi ma kafiri ne. Mu je. Duk wanda yake tunani da cewa yana da musu, don Allah ina roƙonka ya ji tsoron Allah, in dai akwai Allah a zuciyar shi ya gayyace ni mu zamna. Wayannan kafirai ne kada mudulakan, mudulakan, babu shakka. Man lam yakfur al mushrikina aw shakka ala kufri aw sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Wayannan kafirai ne kada mudulakan, mudulakan, babu shakka. Man lam yakfur al mushrikina aw shakka ala kufri aw sahaha.
Kaji. Man lam yakfuru. Bakin ma fa bai ba iya ja ba fa. To in dai da irin waɗannan su Malam Aminu Daura yake, magana sa daidai ne, amma ba ahli sunna. Ba ahli sunna da yake cewa wani kafiri ne, wani kafiri ne. A babu shi gaskiya. Amma in dai da irin wannan, kaga wannan bakin ma, to irin wannan ai ba a sa su a lissafi, ai ba a yi wa al'umma hukunci da irin waɗannan. Tsaya mu ji mallam
Mutlakan, babu shakka. Man lam yakfur al mushrikina aw
Kaji. Man lam yakfurul mushrikina. Baki ma bai ma iya ja ba. Man lam yukaffiril mushrikina. Man lam yukaffiril mushrikina. Man lam yukaffiri, yukaffiri. Tunda akwai alif wal lam liltiqa'i sakinaini, sai ka ce ril, saboda man lam yukaffir ne. To an samu iltiqa'u sakinaini, sai ka ce man lam yukaffiril mushrikina, amma bakin ma bai iya da ba. To idan irin waɗannan nan yake da su, ai ba a sa su a lissafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ga wani yayi kira. To kaga idan da irin waɗannan ai yake, to ai daidai ne ai magana sai idan yanzu irin waɗannan ai ba a sa su kuma a lissafi su.
Zamna. Wayannan kafirai ne kada mudulakan, mudulakan, babu shakka. Man lam yakfur al mushrikina aw shakka ala kufri aw sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Duba littattafanmu inda ake fito da babin ridda. Duk mutumin da ya aikata kafirci, ya siya akan wannan kafirci din, sai ka kasa mai da shi kafiri, ko kai shakkan kafirci shi, ko ka ce a wannan abin da ya yayi daidai, ka nuna yayi daidai ka.
Kaji a littattafansu ba. A littattafansu. Ga wani yayi kira, na ga wani yayi kira. Dan tsaya mu dan bashi lokaci, na ga wani yayi kira. Na sa number fa, na sa number, na sa number.
Eh, na sa number. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Na sa number kira, ga wani yayi kira, ina kiransa. To ai ka katse kuma. Kai ne fa kai kira fa. Wai to ni ban sani ba. Amma me yasa wa'insu wai suke ɗan shayin zuwa ne idan ina shiri su ringa kira? Da mu gani. To wannan dai kayi kira na, kuma na ga ka katse kira. A kuma fa kayi kira, kuma alamu suna nuna shiri kai kira. To har yanzu ba wanda ya kira, ina ganin zan tashi. Allah ya kyauta. Zan tashi fa. Eh, zan tashi. Zan tashi. Haka za mu ta haskawa al'umma. Allah, wannan maganar ta Malam Aminu Daura, inda a ce wani ne ya taba shi ba, wallahi da tuni sun zazzage shi, wallahi. Da tuni sun ci mutuncinsa. Da tuni. Da tuni sun sa masa kalmar ya ce babu alwala'u wal bara'u. Wallahi da sun sa masa. Kamar yadda suka sa Malam Abdul Wahab. Kuma abin da zai nuna ma rashin adalci, abin da zai nuna ma rashin adalci, ko Prof Ibrahim Makarifa ya yadda fa akwai alwala wal bara, wallahi ya yadda. Ko Prof Ibrahim Makari wallahi ya yadda akwai alwala wal bara. Prof Ibrahim Makari ma abin da ya ce wai kamar ahli sunna wai ƙarfafa ta suka yi, suka bata ƙarfin da bata yi ba. To kaga wannan na cewa gaba da kiyayya tsakanin musulmai, to yanzu nan sa ce masa ya ce babu alwala wal bara. Amma ka gani ai ba zan ce ya ce ba, saboda na san ta yaya zai kore alwala wal bara. Ai kafirci ne kore ta. Ala duk wanda ya ce babu alwala wal bara cikin musulunci, wala kafiri ne, saboda kafirci ne, mutlaqan kafirci ne, ƙaryata Allah ne. Allah yana la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ga wani nan yayi kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Shaykh Alkanawi.
Na'am, Aisha, barka dai.
Allah, alhamdulillah. Abdul Qadir ne.
Ya Malam Abdul Qadir. Sai dai ina Eh, alhamdulillah, ku kai kira ne shiri, ina shiri ne.
Ya ƙoƙari ya jama'a. Okay, ba da ma, ba da ma.
Eh, insha Allah ina shiri ne. Na'am. In yayi dan kaɗan fa za ka ɗiba, ina jin babu ko shi ne wannan.
Wannan ya fi shi. Na wanda za a shi ma za a amfani da shi. Za a fesa a masallaci.
Ɗan kaɗan fa za ka fesa in ka wannan, kuma shi ma wancan ɗan kaɗan kuma in ka gama duka kamu. To ina ganin zan tashi. Ba wanda ya kira, zan tashi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.